Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Canjin rayuwa.
Har mota. Duk 'yan bikin sun fito, sun yi cirko-cirko suna kallo. Ya ce, ko da sunan wasa bana buƙatar sake ganinki a gidana har sai in ni na buƙaci ganinki. Ya dubi Ismail.
Canjin rayuwa.
Ya dubi Ismail, kai ma ina ƙara ja maka kunne ka kula don na san sai ta ce za ta gudu. Ya ce insha Allahu Alhaji. Har motar za ta tashi sai ga Hajiya Binta da gudu da kuɗin sadakinta ta danƙa wa Mimi, gashi an manta ne. Mimi ta amsa don ta san tana buƙatar kuɗin. Motar babba ce, cikinta da boot ɗinta duk kaya ne, sai gurin da mutum biyu za su zauna. Mimi ta zauna, Ismail yana gaba tamkar zai saka ihu. Baƙin ciki Alhajin ya sake zuwa kusa da shi, na ga duk ka damu, yanzu menene babbar matsalarka? Ismail ya dube shi da sauri, babbar matsalata ita ce inda zan ajiye ta. Ya ce ba kuna da gida ba? Ya ce muna da shi, amma ɗakina a soro yake. Alhaji ya ce kar ka damu, ka ajiye ta a nan. Ya ce shi kenan Alhaji, na gode. Tun da suka taso Mimi kuka take yi har suka yi nisa. Ismail sai dai ya waiwaya ya kalle ta, ya kasa yi mata magana. Tsakani da Allah shi tsoronta ma yake yi yanzu. Hamisu direba ya ce ka bata magana mana, ai sai ka lallashe ta. Ismail ya ce bar ta kawai ta yi, ni kaina ji nake tamkar in saka kuka wallahi. Hamisu ya saki dariya ya ce wani irin kuka kuma, kai ko yau da wanda ya kai ka farin ciki? Tsaki ya saki ya ce yau sai dai in daidaita ta da ranar da mahaifiyata ta mutu. Hankalin Mimi baya tare da su, don haka bata san me suke faɗi ba. Ta ciro wayar da ta kira ta cire ta a silent, layin Khalil ta soma kira. Ringin na biyu ya ɗaga, cikin sauri ya ce Mimi kina ina? Ta ce na san wani abu ne? Ya ce a'a. Ta ce yanzu muna hanyar Katsina, ka shigo motar Katsina ka biyo mu, zan ta yi maka kwatance, za mu bar garin nan. Ya ce kenan in ban samu ta Katsina ba za a hau motar Kaduna? In na sauka komai dare zan hau ta Kaduna. In ban samu ba zan je gidanmu ko a ɓoye ne in ɗauki mota. Ta ce kar ka je gida a ganka, ba zan so su tsare ka ba. Abubuwa da yawa sun faru zuwa na gidana, na yi da na sani matuƙa, amma in mun haɗu za ka ji, don Allah ka yi alƙawarin za ka zo. Ina biye da ke, kar ki damu. Ta ƙi faɗa masa cewa an ɗaura mata aure ne, kar ta kashe masa gwiwa zuwa gurinta. Su kuwa su Hajiya Sauda nan take suka soma shirin tafiya su ma. Hassana da Usaina suka zazzaɓi kaya cikin kayan Mimi suka fito. Sam Hajiya Sauda bata bi ta kan Alhaji ba, ta ce su tafi kawai ko a motar haya ne. Momi Nafisa dai ta biyo su tana don Allah su kwana. Hajiya Binta dama wasu sallama bata yi wa Nafisa ba. Sauda ce ta tsaya yin sallama, nan take ta ɗauki waya ta soma kiran Alhaji, ya ɗaga, ta ce masa ga fa Hajiya Sauda nan za su wai tafi gareji su hau mota. Nan da nan ya kira Hajiya Sauda wai su jira ƙarfe 6 zai yi musu booking ɗin jirgi. Ta ce wa Hajiya Binta ba komai mu jira, ai shi mijinmu ne, dole mu ji maganarsa. Hajiya Binta ta ce to shikenan. 6 daidai suka nufi Katsina a jirgi, su kuwa su Na'ima daidai lokacin suka dawo gida don za a kai ta gidan miji. Nan fa aka turo motoci don ɗaukar amarya. An ɗauke ta zuwa gidanta da ke a Sokoro. Jama'a sun yaba gidan, ga motocinta guda biyu, ɗaya na lefe ɗaya na ta gurin dad ɗinsu. Ƙawayenta da 'yan uwa sai murna suke ta yi mata. Ƙarfe 9 daidai abokan ango suka rako shi zuwa ɗakin amarya. Ango Abbas wanda yake jin yau tamkar ranar mutuwarsa ba ranar aure ba, ya zauna a falon yana kallon su Usman suna yi da ƙawayen Na'ima. Shi haushi ma suke bashi ƙwarai, ya ƙosa su gama shirmansu su tafi dan ya gaji, barci yake ji. Suna tafiya ya nufi sama inda nan ne ɗakinsa da komansa yake. Ya kwanciyarsa ya bar amarya tana ta jira. Duk da azabar ɗaurin ɗankwalin kanta da ke yi mata, shiru da ta yi da ta ji ya yi yawa shine ya sa ta tashi tana leƙawa. Har 12 sai lokacin ta kira Momi Nafisa, ita ma lokacin tana ɗakin Dad wanda ke kwance jiki babu daɗi. Ta ɗaga wayarta ta ce Na'ima yaya ne? Na'ima ta ce Momi ban gan shi ya shigo ba tunda ya tafi raka abokai. Ta ce ki duba ɗakin sa mana. Na'ima ta ce ai ban san inda ina ne ɗakin nasa ba. Ta ce ki duba mana ke da gidanki, ni ina nan gurin Dad ɗinku ne, jikinsa babu daɗi sam. Na'ima ta ce to a gaida shi. Daga nan ta soma neman ɗakin mai gidan. Ta binciko ɗakin mijin sai dai yana kulle. Ta ƙwanƙwasa sau uku, ya yi magana cikin dakewar murya. Waye a nan? Ta ce ni ce. Ya ce ke cewa? Ta ce Na'ima. Ya ja dogon tsaki, don Allah bar nan gurin, waye ya neme ki da zaki zo ki dame ni a nan, ki tada ni a bacci?
Ta yi tsuru cikin fargaba ta ce, "Ya haƙuri, ina jin tsoron ɗakin ne." Ya ce, "Ina ruwana da tsoronki? Dama abin da ke so ne, to kar ki ƙara taɓa min ƙofa." Dole ta juya ta sauka ta koma ɗakin cikin firgici ta kulle, ta sake kiran wayar Momi a kashe, sai ta haƙura ta kwanta. Zainabu tana ƙasa inda cikin kicin ɗinsu yake tana ta kici-kicin ɗora ƙatuwar tukunyar da suke dafa abinci. Mudu 8 suke dafawa, in shinkafa ce suna yin tazarce ne daga rana har dare, in tuwo ne suna tuƙe mudu 4 ko 4.5. Tana haɗa ice Alhajin ya shigo, sallamarsa kawai ta ji gabanta ya faɗi. Take ta soma kuka don ta san abin da ya maido shi gida. Ci gaba da yi da aikinta uwar gida wadda suke ce mata Maman Bishira ta ce, "Zainabu, ki je mana, ga Alhajin can ya dawo." Ta kalle ta cikin raunaniyar murya ta ce, "Wallahi na gaji innar su Bishira, don Allah ki ba shi haƙuri." Ta katse zancen sakamakon kira da ya ƙwala mata. "Ke Zainabu, ni sa'an ki ne? Kina kallo na shigo kin tsaya?" Mama Bishira ta ce, "Je ki, zan sa miki hannu." Laure da ke wanki wadda ita ce ta biyu ta ce, "Kwaɗayi mabuɗin wahala." Zainabu ta shiga ɗakin tana ja da baya. Tana faɗin, "Sannu da zuwa." Ya ce, "Ke sanninki, ba na so. Sai da na kira ki za ki zo." Ta ce, "Ina son wane, dama zan zo." Ya ce, "To mu je, ai kin san abin da ya kawo ni ko?" Ba ta da zaɓi face ya miƙa wuya. Shi sam bai san wani wasanni ba, aukawa iyalinsa kurum yake yi. In ya cimma burinsa sai ya kakkaɓe jikinsa ya tashi. Rayuwar Zainabu a gidan Alhaji Lawal abin tausayi ne, ga girki babbar tukunya abin da bata saba ba, ga fama da wannan miji, uwa uba ga su Laure da suka dame ta da nuna kishinsu a kanta. Don haka in ba girkinta ba ne ba ta sakowa sai in su Laure ba sa nan. Wani lokacin kuma in yaransu sun shiga ɗakinta su yi ta wasa ta biye musu, amma duk wanda ya san ta kallo ɗaya zai yi mata ya san cewa ta rame, ta yi baƙi, kyawunta da cikar budurcinta ta soma duk sun koma baya, duk komai ya yi lakwas. Cikin haka ne wata rana ƙannenta suka zo ganin ta suka yi cikin yanayin suka je suka sanar da innarsu. Washe gari sai ga Salati ta zabga tare da faɗin, "Na shiga uku ne yanzu Zainabu, kin yi ciwo ne?" Ta ce a'a. Ta soma kuka, "Wallahi innarmu na gaji da zaman gidan nan, mutumin nan ba shi da imani, don Allah ki tafi da kullum sai ya zazzage ni, ga matansa biyu kullum sai su yi ta mun habaici, tun ban gane da ni suke ba har na gane." Inna ta ce, "Duk wanda ta yi miki kirama, ai zamansa suke yi, ke ma haka, to ki faɗa masa mana." Sallar Maman Bishira ce ta katse su, ta shigo suka gaisa. Zainabu ta ce, "Inna, wannan ce uwar gidansa, ita dai tana ta taimaka min sosai." Inna ta ce, "Na gode baiwar Allah, amma su sauran ta ce suna yi mata habaici. Na ce to ba zan lamunci wannan ba, sai in zo in same su har nan don ba ni da haƙuri." Maman Bishira ta ce, "Ita Zainabu yarinta ke damunta, inda tana da wayo za ta ke masa faran-faran ta daina jin tsoronsa, to da su kansu ba za su so yi mata haka ba, tsoro za su ji kar ta faɗa masa, kafin wani lokaci za ta ɗan samu abin da ta samu, amma ita sai raki da tsoro." Nan suka yi ta shirya mata yadda wai za ta yi masa, jin su kawai take yi, ba ta jin za ta iya kallon Alhaji da wata ƙauna ko burgewa. Ita dai kullum zuciyarta tana gurin ɗan kyakkyawan farin saurayinta Ismail. Ismail shi da Hamisu direba suna jin Mimi duk wayar da take yi, don tana yin maganar ta kai tsaye ne ba tare da wani noƙe-noƙe ba. A nata ganin wannan Malam Ismail ɗin shine ma har wanda za ta ji shakkarsa, ya san dai ita ba sa'ar aurensa ba ce. In ma ya ce zai kalle ta a matsayin mata zai ɓata wa kansa lokaci ne. Shi kuwa lokacin fargaba ne ya sake dabaibaye zuciyarsa. Tabbas shirin guduwa take yi, ba ta zo zama ba. Tambayar da yake yi wa kansa, yaya kenan, yaya zai yi, ta ina zai ɓullo lamarin? A filin ya ce, "Allah da kai na dogara." Ya ciro waya ya sake neman Mahmud. Bayan ya ɗauka ya amsa sallamar sai ya soma zolayarsa, ango ango. Ya ce, "Don Allah ka bar faɗa min kalmar nan. Dama zan sanar da kai ne cewa muna hanya, yanzu haka mun kusa Kaduna. Za dai mu iso dare yayi ne. Don Allah ina son ka san ka ɗan tsaya a ɗakina mu same ka a nan." Ya ce, "Ba damuwa, sai ma in ɗan share kafin ku iso." Cikin zolaya Mahmud ya yi zancen. Tsaki Ismail ya ja ya canza harshe zuwa Larabci, inda yake faɗa wa Mahmud cewa Mimi ɗin nan aka bashi, tare da sanar da shi halin damuwar da yake ciki da duk yadda abin ya faru a taƙaice. Sai dai bai ja sunan Mimin ba, ya yi masa misali ne yadda zai gane. Bayan sun yi sallama ne Hamisu ya ce, "Ka san Allah malam, in kana Larabci kyau kake ƙara yi kamar Balaraban dama, amma Fulani ne ko?" Ya yi murmushi tare da faɗin, Ta wurin uwa ba, da yake Ismail saurayi ne kyakkyawa sosai, sak ya ɗebo mahaifiyarsu wadda ta kasance Fulanin Daura. Ga shi da tsafta sosai, ga ilimin addini na zamanin ma yana kan nema. Don duk biyun yake da burin ya haɗa. Yana da tsare gida sosai, amma akwai farin jinin jama'a. Duk inda ya shiga mutane suna son sa, ko da yake halayyar shi ta janyo, don yana da son jama'a da son yi wa jama'a nasiha. Baya ganin kuskure ya yi shiru. Ko ina ya shiga da wuya ya bar gurin bai samu wanda ya amshi lambarsa ba. Ya ce za mu dinga gaisawa. Tare da haka sam baya son raini ko cin mutunci ko wulaƙanci. 'Yan mata da dama suna son sa, musamman ɗalibai, sai dai baya ba da fuska, kasancewar ba abin da yake kai shi makarantar ba kenan. Zainabu ya soma so, amma ga yadda rayuwa take canzawa. Abu ya juye, ya je Abuja neman kuɗin aure, ya dawo kuma da mata. 8 daidai suka shigo Kaduna. Ismail ya ce lallai su tsaya su yi sallah. Hamisu ya raɗa masa cewa kar mu fita da gudu. Ismail ya ce ka rufe motar mana ka je ka yi, in ka idar ni ma sai in je in yi. Daga nan suka ɗauki hanyar Katsina. Jefi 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 Ismail yana jin Mimi tana tambayar Khalil sun kusa Kaduna. 12:10 suka shiga Katsina. Lokacin Khalil ya kira Mimi wai bai samu motar Katsina ba, sai dai ya sauka a Kaduna kuma ya je gida mahaifinsa ya yi tafiya. Don haka kai tsaye ya wuce gurin hajiyarsu don ya san za ta haƙura. Sai ya bata gwal ɗinta ya ce da safe zai kai ta gurin wanda ya saida mawa. Da haka ta yi ta yi masa faɗa da nasiha. Bata san ita ba abin da ya dawo gida da shi kenan ba. Ya dawo ne don ya ɗauki mota. Ya santa da baccin safe, don haka sai da ya karya ya fita ya duba lafiyar motar, ya koma ɗakinta. Ya ci sa'ar ganin makullin motar tata akan madubi. Ya fita ya ɗauki motar. Mai gadi ya ce ina zaka? Ya ce Hajiya ce ta aike ni in sha mata mai. Sai bayan ya zo Zaria ya tsaya ya sha mai, ya yi tambayar ina zai bi in za shi Katsina. Aka nuna masa wata mota, aka ce ya bi ta. Lokacin ne kuma ya kira Mimi ya faɗa mata ya taso daga Zaria. Su kuwa yadda suka yi jiya suna isa Katsina Hamisu ya ce to yanzu kai ne za ka yi ta mana kwatance har gidanku. Haka kuwa aka yi, unguwar shiru, kowa ya rufe gidansa tunda lokacin 12 ta wuce. Ga kuma yanayin sanyi. Ismail ne ya fita ya je ya tura ƙofar gidansu don ya san ba ta rufuwa da sakata. Mahmud ya buɗe ƙofar ɗakin, Ismail ya fito. Kana ciki kenan? Mahmud ya miƙa masa hannu tare da faɗin gaskiya kun sha hanya. Ismail ya ce to bari mu kwaso mata kayanta. Suka fito tare da wayarsa ya yi amfani ya haska ya buɗe murfin gefen da Mimi take zaune ya ce ki fito. Bata yi musu ba ta sauko, sai dai tana saukowa ta toshe hanci. Ya haska mata har ta shiga zauren gidan, ya nuna mata ɗakin, ki shiga nan. A fili ta ce tabɗi. Ta shiga tana kallon ko'ina na ɗakin ta ce na yarda Dad baya ƙaunata sam. Ko tantabaru na ɗakin su yafi wannan. Ismail dai ya juya jiki a sanyaye ya nufi waje. Suka soma shigo da kayanta, can ta rakuɓe da bango a kan katifar tana sake kallon ko'ina a yatsine, hawaye na ta zuba daga idanunta. Tana ƙara ƙarfafawa kanta cewa lallai gudu shine abin da ya halasta ta. A wannan ɗakin za ta yi rayuwar aure. Suka gama shigo da tulin jakunkunanta da kayan takalmanta suka loda su a gefe. Ismail ya ce Mahmud ku je da Hamisu ya kwana gurinka, da safe zai ɗauki hanya. Mahmud ya ce ba damuwa. Mahmud ya kalle ta. To amarya, an iso lafiya? Da sauri ta ɗago idanunta ta ɓalla masa harara tare da jan dogon tsaki. Ta ci gaba da latsa wayarta. Haka suka fice. Ismail ya raka su mota. Suka shiga suka tafi, shi kuma ya dawo ya ɗauki buta ya fita waje ya yi alwala ya shigo. Duk da yana ta addu'a amma gabansa bai daina faɗuwa ba. Ya yi shafa'i ya ɗaga tsohuwar katifarsa ya ɗauko bargo ya kalle ta, ga abin rufa. Ta yi masa harara sama da ƙasa ta ce tun da dai ka ji ban ce maka komai ba to ka gode wa Allah, amma kar ka sake ka ƙara yi min magana. Ka ga na yi kama da tsumman bargonka ne? Ismail baya ɗaukar raini sam, don haka ya ce za ki iya ce masa tsumma, amma naki sabon ina yake? Kar ki cuci kanki, ki amsa kawai ki rufe don ana sanyi sosai. Ta yi masa wata harara irin ta sama da ƙasan nan ta ce kar ka zata wai an ɗaura maka aure da ni shine kake ba da damar in zama matarka. Ya ce na nawa kuma? Sai dai in kar a ƙara, amma aikin gama ai ya riga ya gama. Ta ce ai ba nisa ba bisa yarda ta aka yi ba, don haka babu aure. Ya yi ‘yar dariya, yadda kika ce ba, amma aure daram musulunci ya ƙulla shi, kuma ni ne kaɗai zan iya warware shi ta hanyar saki. Ta ce to maza ka warware shi, nan ni gari yana wayewa zan kama gabana. Ya ce da hakan za ta yiwu, tun daga Abuja zan yi hakan, sai dai kash na riga da na yi wa mahaifiyarki alƙawari. Ta ɗaga murya, kai ni yanzu ba ni da wata mahaifiya, ban da iyaye, ban da kowa, mahaifiyar da tana zaune aka gama cin zarafina.
Ban ji haushinta sosai ba. Dama can na san ba wai tana so na ba ne. Don haka zan fi son in tafi inda babu wanda zai ji labarina. Ya sake miƙa mata bargon. Kirfa, sanyi ya yi yawa. Ta ce, ka bar shi, in ya so sanyin ya zama ajalina. Ismail ya ce, ni ma da na huta da tunanin nan. Ta kalle shi sannan ta ja dogon tsaki. Tabarma ya shimfiɗa. Bata buɗe sosai ba don dama gurin da ya rage bai fi gurin sallah ba. Ya ɗauko wani zanin gado ya shimfiɗa. Ya ɗauki filo ɗaya ya saka. Tunaninsa ɗaya, duk tsananin sanyi shi ba ma'abocin yin barci da kaya ba ne, sai dai ya rufa. Har ya kamanta haka dole ya tashi ya cire riga ya kwanta da dogon wando. Ita dai tana inda take a rakuɓe, iyaka dai kau da kanta tare da taɓe baki. Sama sama yake yin barcin saboda baya kwanciyar ƙasa har ya zuwa lokacin da ya saba tashi don yin nafilfili. Ya yi miƙa ya saka rigarsa ya waiwaya ya kalle ta. Ta takure kanta yana cinyarta. Wayarta ta faɗi can gefe, da alamu sanyi sosai take ji. Ya ɗaga akwatinsa ya ciro malum-malum ɗinsa a goge, tana ta ƙamshin turaren da yake sawa a kayansa. Ya lallaɓa ya rufe mata ya fita don ya yi alwala. Ko da ya dawo ta zame ta kwanta ta ƙanƙame filo, ko fuskar ta ba a gani. Ya yi sallamar sa ya gabatar da addu'o'insa ga mahalicci. Abin da ya alfahari kawai yake ta roƙa tsakaninsa da Mimi. Ya sake kwanciya yana fuskantar inda take kwance. Bai iya ci gaba da barci ba sai hasashen me zai faru gobe da jibi. Ina zai samu kuɗin da zai ci da ita irin cimar da take ci? Ina zai samu kuɗin irin tufafin da take sawa zuwa kayan shafanta, wanda a gabansa ta ce 100,000 albashinsa shine kuɗin kayan shafanta. A haka har asubahi ta yi, ya kulle ɗakinta ta baya ya tafi masallaci. A can suka haɗu da 'yan uwansa, wato yayyinsa maza, suka gaisa suka yi masa murna. Mahmud ya zo ya faɗa musu cewa mai gidansa ya bashi yarinya. Ya ce haka ne. Babba ya ce, amma ai mu ne ya kamata mu zama wakilanka duk lalacewar mu. Ismail ya gano sun ɗauki zafi ne, don haka ya faɗa musu yadda abin ya taso, amma duk da haka cewa kurum suka yi Allah ya sa alheri ba don sun yarda ba. Daga nan gidan yaya Amina ya wuce. Idar da sallar ta kenan ya yi sallama, ta amsa suka gaisa. Cikin murna ta ce, sai ga labari mai daɗi. Ya ce, yaya kenan. Ta ce, menene na kun zo da amaryar ne? Ya ce, eh, tana ɗakina amma matsalar ba ta so na. Ni ma sam ba na son ta ko da wasa. Nan dai ya faɗa mata komai. Ta ce, to Allah dai ya daidaita ku. Ka tashi ka je kar ka farka yanzu. To me zaka bata na kari? Sai na je na ji daga bakinta don ban san da me za ta yi karyawa ba. Nan suka yi sallama ya nufi gida kai tsaye cikin gida ya wuce. Fatu tana cikin, ya ce mata ina kwana. Ta ɗago ta dube shi, a'a, 'yan Abuja ne? Sai muka ji aure. Na ce ƙila dai dan mu ba mu da zanin zuwa Abuja ne. Ya yi ɗan murmushi ya ce saura suka fito su ma dai ya gaishe su, amma sai sakin magana suke yi. Ɗakin Inna ya shiga, tana kwance ga rushi a gabanta. Ya zauna ya gaida ta. Ta ce sai kuma Mamuda abokinka ya zo mana da labarin aure. Ya ce eh, abin Allah ya kawo shi kafin a yi shiri. Ya ce to Allah ya bada zaman lafiya. Mu da har muna cewa ƙila ka canza dangi ne. Ya ce ba haka ba ne, ni ma abin ya zo min ne ba shiri. Tana ciki ai tana barci. Ta ce to kuma a nan ɗakin za ku zauna? Ya ce eh to sai dai yau zuwa gobe za mu fara neman ɗaki. Ya miƙe, bari in gani ko ta farka. Ya sa mukulli ya buɗe ɗakin, har lokacin bata tashi ba. Ya kira Mahmud yana tambayar sa ko Hamisu ya tashi. Ya ce tunda suka yi sallah ya koma. Ya bar shi ne ya ɗan warware gajiya tunda hanya zai ƙara bi. Sai ƙarfe 10 ta kwana da kwata lokacin tuni Ismail ya yi wanka ya yi shirinsa cikin shadda mai ruwan siminti. Ya yi kyau yana ta ƙamshi. Ta farka miƙa ta yi, ta yi tsaki. Ya ce ai kamata ya yi ki addu'ar tashi daga bacci ba tsaki ba. Yanzu da kin buɗe ido kin ganki a kabari fa. Ta tashi zaune. Da sai na fi murna fiye da in ganni a ɗakin nan. Da sauri ta shiga neman wayarta. Ta ɗauka ta soma kiran layin Khalil, ya katse ya kira ta. Lokacin ne yake faɗa mata ya taso daga Zaria. Ta ce shikenan za mu yi ta waya har ka iso. Ya ce shikenan. Sai na iso ɗin. Ismail ya ce wai da wa kike ta yin waya ne? Ta harare shi. Na ce ka daina yi min magana ko? Ya ce to ki tashi ki sallah. Ta harare shi ta ja tsaki. Ba zan yi ba. Ya ce kina fashin sallah ne? Ta miƙe tsaye cikin mamakin wuce gona da iri. Cikin ɗaga murya, zo ka matse ni ka duba kaji. Ta zare idanu a ƙarshen maganarta. Ya miƙe mai da.
Kash, masu sauraron mu, a nan ne za mu dakata ba wai don mun gaji ba. Sai ku kasance da mu a cikin sabon shiri na gaba. Kar ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun da zarar mun ɗora.
Daɗaɗɗen littattafanmu